Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulmai. Kamar yadda muka sanar, a yau Lahadi 21 ga watan 12 shekara ta 2025, shiri na musamman zai zo muku mai taken "Muhammadawa ku ce Alhamdulillah. Kano State versus Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph is loading for an offense of blasphemy against the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, punishable under section 382 paragraph B of Kano State Sharia Penal Code Law 2000. To wannan daga jin taken shirin an san wato abin da ake jira ne yake gab da faruwa. Abin da Muhammadawa suke ta tsammani yana dab da faruwa. Ma'ana, gabatar da wannan mutumi mai suna Lawan Triumph gaban kotu don ya girbi abin da ya shuka na cin mutunci da zagi da keta alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda a karatuttukansa duniya ta ji ya ringa sakin baki, ya yi su'ul adab, ya zagi Annabi, ya keta alfarmar Annabi, ya ci mutuncin Annabi, babu kunya, babu tsoron Allah. Shi wannan mutumi Lawan Triumph, duniya ta gani kuma duniya ta ji inda ya ringa siffanta fiyayyen halitta, ya ringa kwatanta fiyayyen halitta da 'ya'yan tumaki, wa iyazu billah, da 'ya'yan arna, wal iyazu billah. Ya ci gaba da cewa yana da kwarkwata, wal iyazu billah. Yana zuwa gidan wata matar aure mai suna Ummu Haram, wai yana kwanciya akan cinyarta tana cire mai kwarkwata, wal iyazu billah. Wannan mutumi mara daraja, mara mutunci, wanda baya ganin ƙimar Annabi da girman Annabi, bai haƙura ba dai ya ci gaba da keta alfarmar Annabi, inda a karatuttukansa yake cewa ba ma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu ko ya wafati ba, wai daidai ne a ce Annabi ya halaka, wal iyazu billah. Sannan ya ringa korewa Annabi mu'ujizoji da Allah ya bashi, inda aka jiyo shi a karatunsa yana cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya taka dutse ba a ganin sawunsa, amma in ya taka dutse ana ganin sawunsa, amma in ya taka ƙasa ba a ganin sawun ƙafarsa. A nan ma wannan mutumi ya ƙaryata wannan mu'ujiza, ya ce ƙarya ne. Sau nawa suna zuwa Saudi Arabiya ba su taɓa ganin wani dutse da aka ce Annabi ya taka sawun ƙafarsa ya fito ba. To ya abubuwa suna da yawa wanda wannan ya harsala, ya harzuƙa, ya ɓata wa al'umman musulmai rai, tunda ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ba sau huɗu ba. Wannan mutumi Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph yana ta cin mutuncin Annabi, yana keta alfarmar Annabi. An kai shi wajen 'yan sanda, 'yan Izala 'yan uwansa sun je sun karɓo shi. An kai shi wajen DSS, 'yan Izala 'yan uwansa sun je sun karɓo shi. Har wannan ya sa al'umman musulmai suka haɗu dubbai, suka yi zanga-zanga ta lumana, suka tafi gidan gwamnatin jihar Kano, suka kai wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ƙorafi, ya sa suka rubuto wannan ƙorafi nasu don a zauna lafiya. Gwamnati ta yi alƙawari kuma za ta ɗau mataki a kai. To kamar yadda kowa ya ji dai abubuwan da suka faru, shi wannan mutumi fitsararre mara kunya, wanda baya ganin ƙimar Annabi, baya ganin mutuncin Annabi, baya ganin darajar Annabi, kuma idan ka ce mai maƙiyin Annabi ne, in ka rantse ma ba za ka yi kafara ba. Saboda a ra'ayin shi wannan Lawan Triumph, Iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajensu ‘yan wuta ne, wal iyazu billahi. Aminatu bint Wahab da Abdullahi bin Abdul Muttalib. Kaga duk wanda zai ce wa iyayenka ‘yan wuta ne, in ka rantse maƙiyinka ne, wallahi ba za ka yi kafara ba. To wannan mutumi yana da wannan ra'ayi na kai iyayen Annabi wuta, kuma dama aƙidarsu ce ta ‘yan Izala gabaki ɗayansu na Najeriya da na Afirka gaba ɗaya. To wannan ɗan taƙaitaccen gabatarwa kenan. To kamar yadda muka ce, Muhammadawa ku ce alhamdulillahi. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf dab take, shirye-shirye sun yi nisa wajen gabatar da shi wannan mutumi Lawan Triumph, wanda da wasu al'ummar musulman ma sun zata gwamnatin Kano ta watsar da lamarin, sun zata gwamnatin Kano su uban daba barazanar da suka yi ta kai musu, wasu sun zata gwamnatin Kano ba ta son Annabi, ita ma ba ta ƙaunar Annabi, shi yasa ta watsar. To ashe abun ba haka yake ba, gwamnati tana bin abun a hankali ne a tsanake, yadda ba za a zalunci wani ko a cuci wani ko a danne wa wani haƙƙi ba. To kamar yadda duniya ta ji, kwamitin shura da shi mai girma gwamna ya ba su wannan aiki tuni sun zauna sun kuma yi sun abin gabatar da abin da aka gabatar, duniya ta ji kuma ta gani, inda shi wannan mutumi Lawan Triumph kwamitin shura suka yi abin da ake kira sun yi indicting ɗinsa, ma'ana sun tabbatar da cewa there is a prima facie case against him na zagin Annabi. Sun tabbatar da cewa akwai reasonable ground akan shi Lawan Triumph na zagin Annabi, wanda daga ƙarshe aka yi indicting ɗinsa akan wannan laifi na blasphemy. Tunda a cikin membobi da suka zauna wannan zaman ƙarshe, duk duniya ta gani, an samu malamai al'ulama warasatul anbiya, malamai waɗanda magada annabawa, malamai ulama'ul millati a nan jihar Kano su 23, wanda suka zaɓi Annabi, suka fifita Annabi akan kowa, suka tabbatar da cewa wannan munanan kalamai, miyagun kalamai da Lawan Triumph ya gaya wa Annabi su'ul adabu ne, zagin Annabi ne, cin mutuncin Annabi ne, kuma lallai akwai buƙatar a kai shi kotu, kotu ta tabbatar da wannan laifi ko kuma ta wanke shi. Inda suka tabbatar da ita shura ba kotu ba ce, ba za ta iya cewa ya yi laifi kuma ba za ta iya cewa bai yi ba. Amma an yi indicting ɗinsa, an tabbatar da akwai ɓirɓishin aikata laifi na zagin Annabi. Shine an yi establishing prima facie case, sun yi establishing reasonable grounds. Wannan mutum 23 suka zaɓi lalle a yi indicting ɗinsa a kai shi kotu. Suka zaɓi Annabi, suka fifita Annabi. Sannan aka samu 13 daga cikinsu, su kuma suka zaɓi Lawan Triumph, suka fifita Lawan Triumph. Su ma dama 'yan uwansa ne maƙiya Annabi, waɗanda ba sa ganin ƙima da daraja da mutuncin Annabi. To kun ga an yi 23 over 13 kenan. Wanda waɗannan malamai 23 dole mu gode musu, sun nuna su suna kishin Annabi, sun nuna su masoya Annabi ne. Su kuma wa'incan guda 13n sun nuna maƙiya Annabi ne, sun nuna ba sa tare da Annabi. Muna addu'a Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tarwatsa su, Allah ya rusa shirinsu. Saboda haka a yau a jihar Kano malamai 23 su ne ulama'un millati, su ne ulama warasatul anbiya'i, su ne masoya Annabi a zahiri da suka nuna. Sannan duk wanda baya a cikin 23 nan, baya kuma ya cikin wa'yancan maƙiya Annabi su 13 wanda suka zaɓi Lawan Triumph, to ya zama munafiki kenan.
da kuma matsoraci. Wanda in Allah ya kai mu a shirye-shiryenmu na gaba, za mu fito mu gaya wa duniya wa'innan malamai masoya Annabi, masu kishin Annabi, masu son a zauna lafiya, su 23, za mu zo mu gaya wa duniya sunansu, a ji su, dama kuma an san su. Sannan wa'yancan 13 su ma za mu zo mu gaya wa duniya sunayensu. Sannan duk wanda baya can 23 masoya Annabi na malaman Kano, ba kuma ya can maƙiya Annabi su 13 na malaman Kano, to yana tsakiya, ya zama zulwa jahaini, ya zama yana kan katanga, ya zama munafiki, ya zama kuma matsoraci. Wannan Allah ya kai mu a shirye-shiryenmu na gaba, za mu fito mu faɗi wa'yancan 23 da wa'yancan 13. Wanda ya ji sunan shi a 23, to su ne malamai na Allah, su ne malamai masoya Annabi, su ne malamai masu gaskiya, su ne malamai masu adalci, su ne malamai wanda ba sa tsoron kowa, su ne malamai wanda Annabi kawai suka sa a gaba. Wa'yancan kuma a 13 su ne maƙiya Annabi, su ne wanda ba sa ganin ƙimar Annabi, suka fifita Lawan Triumph akan Annabi, wal iyazu billahi. Sannan wanda bai ji sunan shi a can ba, bai ji a can ba, to shi kuma munafiki ne, sannan kuma matsoraci ne, sannan kuma mayaudari ne, sannan kuma baya ganin ƙimar Annabi shi ma, sallallahu alaihi wasallam. To a yanzu halin da ake ciki, from now to any moment, gwamnatin jihar Kano za a gabatar da shi wannan mutumi Lawan Triumph a gaban kotu, tunda kwamitin shura sun yi indicting ɗinsa cewa lallai akwai reasonable and strong ground a kan Lawan Triumph na ya zagi Annabi. Magana ba mutuwa ta yi ba, gwamnatin Abba tana binta a hankali don kada a zalunci wani. To yanzu ko duk shiri ya kammala, dab ake da gabatar da shi a kotu. Saboda haka shi yasa muka ce bari mu gaya wa Muhammadawa a ci gaba da addu'a, a ci gaba kuma da addu'a da kuma zaman lafiya. Gwamnati ba ƙi ta yi na gabatar da Lawan Triumph a kotu ba, gwamnatin Abba ba watsar da wannan lamari ta yi ba, tana sanar da shi, yana kuma ranta, kuma gashi yanzu lokaci ya yi da za a ɗau matakin doka a kansa. Idan aka kai shi kotu, kotu ce kaɗai za ta tabbatar da wannan laifi, ita kaɗai ce kuma za ta wanke shi. Da gwamnatin Kano, da kwamishinan 'yan sanda, da kwamishinan shari'a, da darakta DSS, da kwamitin shura kaf ɗinsu, ba wanda yake da haƙƙi, ba wanda yake da iko ya ce Lawan Triumph ya aikata wannan laifi, ba kuma wanda yake da iko ya ce bai aikata ba. Kotu ita kaɗai ce ƙwal tilo ƙarƙashin sashe na 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, kamar yadda aka mai gyara, shine kotu ce kaɗai take da ikon ta exonerating ɗinsa ko ta acquitting ɗinsa daga wannan laifi. Wannan kenan. Kuma kotu ita kaɗai take da power ta same shi da laifi ta hukunta shi. Saboda haka Muhammadawa, sai a dage, addu'ar ku tana karɓuwa. Wannan jihadi da aka fara dab yake da zuwa ƙarshe. Wannan shine muka ce Muhammadawa ku ce alhamdulillah. To sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ita gwamnatin Kano yanzu ta shirya tsaf don gabatar da Lawan Triumph a gaban kotu. To amma intelligence report ɗinmu ya nuna mana cewa Uban Daba and Co su kuma suna nan suna ta shirye-shirye, suna ta tsare-tsare, suna ta planning, suna ta ƙulle-ƙulle da kwance-kwance. Tun da dama in za a tuna a baya, Uban Daba ya lashi takobi ya ce Gwamna Abba bai isa ya hukunta Lawan Triumph ba, bai isa ya kama shi ba, sai dai a kama su dukkan 'yan izalan Najeriya a ɗaure su. To ne muka ce to za mu gani waye gwamnan, Abba ne gwamna ko Uban Daba ne gwamna? To an zo gurin. Yanzu dai majalisar shura ta yi indicting ɗin Lawan Triumph akan zagin Annabi. Sun gama aikinsu, sun fita haƙƙi, sun sauke nauyi. 13 sun zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, 23, I mean, sun zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama, 13 kuma sun zaɓi Lawan Triumph. Wanda Gwamnati dole za ta yi amfani da majority ta ajiye minority, in dai ba tsoron uban daban ake ba, in kuma ba abin da uban daba ya faɗa ɗin shi yake shirin faruwa ba, cewa ba a isa a hukunta Lawan Triumph ba, ba a isa a kama shi ba, ba a isa a yi prosecuting ɗinsa ba. Za mu gani shin uban daba ne gwamnan Kano ko kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne gwamnan Kano. To suna nan suna shirye-shirye. Da suka ji labarin wannan abin da ya faru, ba su tashi ba, su zauna ba, ba su yi bacci ba, kullum ƙulle-ƙullensu suke yi da kwance-kwancensu. Dama 'yan sharri ne, sun saba, sana'arsu ce, babu kunya, babu tsoron Allah. So dama Annabi bai dame su ba, Annabi bai shafe su ba, Annabi baya gabansu. Shi yasa kullum duk wani cin mutunci da keta alfarmar Annabi sai ka ji daga bakin su yake fitowa. Kwanan nan ma aka ji wani shek, shek ne ma lauya ne, shek ne ma lauya ne, yana cewa babu inda aka ce, babu inda a Kur'ani Allah ya ce a so Annabi, wal iyazu billahi. To duk haka suke, duk wani cin mutunci na Annabi zaka ji daga bakinsu, duk wani korewa Annabi falala da mu'ujiza zaka ji a bakinsu, duk wata ƙazanta da dauɗa da aka jibga wa Annabi zaka ji a bakinsu. To shi yasa suka tashi tsaye. Shi uban daba dama a baya ya faɗa ba a isa ba, to yanzu ma sun sake tasowa da shiri guda uku, da plans guda uku na duk yadda za a yi gwamna Abba bai isa ya prosecuting ɗin Lawan Triumph ba. Shi ne muka ce to za mu gani idan uban daba ne gwamnan Kano, za mu gani idan Abba Kabir Yusuf ne, za mu gani. Muhammadawa, ku ce alhamdulillah. Shirye-shirye sun yi nisa, shirye-shirye sun kammala na gurfanar da Lawan Triumph, wanda ya ci mutuncin Annabi, ya zagi Annabi, ya keta alfarmar Annabi, a gaban kotu don ya girbi abin da ya shuka. To, a nan bincikenmu ya bankaɗo shirye-shirye guda uku wanda su uban daba suke shiryawa don su ga ba a gurfanar da shi Lawan Triumph a gaban kotu ba. Shirinsu na farko shine using Juma'at prayer congregation to continue threatening the Governor Abba Kabir Yusuf. Wato za su ci gaba da amfani da masallatan Juma'a su, musamman ranar Juma'a, na amfani da ɗaukar yawan jama'ar da suke zuwa wannan masallatai don su nuna wa gwamnatin Abba cewa suna da yawa, su ne masu yawan jama'a, saboda haka in ba a musu abin da suke so ba za su kifar da gwamnati. Wanda wallahi kowa ya sani, dukkan masallatan Juma'ar Izala kaje ranar Juma'a, a kashi 100 na wanda suke zuwa, kashi 95 ba 'yan Izala ba ne. Duk duniya ta san wannan. Mutane ne wanda kawai suke son su yi sallar Juma'a da wuri su tafi su koma harkokinsu. Duk masallatan Juma'an Izalan Kano kaje, kashi 100 na wanda suka zo sallah, kashi 95 ba 'yan Izala ba ne. Mutanen gari ne da 'yan sauran shi dama ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a da ɗan Ƙur'aniyun da ɗan Ƙadiriya da ɗan Shazaliya da ɗan Sammaniya da ɗan Arusiya, shi babu ruwan shi, kowa bi yake sallah. Duk yasa in ƙarfe 1 nan ta za ka ga mutane don a yi sallah da wuri, kowa ya kama gabansa ya ci gaba da harkokinsa, ake zuwa masallatansa, sai su zata cewa wai wa'annan mutanen duk nasu ne. To wallahi ƙarya suke, mu mun sani. Ni kaina a masallacin 'yan izalan nake sallah, kuma ni ba ɗan izala ba. To irin mu duk mu ne majority wallahi. Duk masallacin izalan da kajeren Juma'a, majority ba 'yan izala ba ne. To yanzu suna so su ringa amfani da wannan tarin jama'ar da ake taruwa su nuna wa gwamnati ai su ne masu yawa, su ne masu ƙuri'a. To ƙaryar ku ta sha ƙarya, kifi na ganin ku masu jajayen koma. To wannan shine plan na farko da su uban daba suka shirya za su, saboda sun ji ƙishin ƙishin gwamnatin Abba Kabir Yusuf dab take. Any moment from now za a ji an kama Lawan Triumph, an Gurfanar da shi a gaban 'yan sanda, a gaban kotu, ya girbi abin da ya shuka. To, plan ɗinsu na biyu kuma shine za su yi trying to obtain interim court order ko court injunctions, interim injunction na restraining ɗin wato Kano State Government from prosecuting shi Lawan Triumph. Za su yi ƙoƙari su tafi kotu don kotu wai ta ba su wani abu da ake cewa interim injunction, wato oda ta wucin gadi, a hana 'yan sanda kama shi, a hana bincikarsa, a hana gurfanar da shi a gaban kotu, su yi ta delay har zaɓe ya zo, har maganar ta wuce. To, suna da wannan planning ɗin. Intelligent report ɗinmu ya nuna mana wannan. Saboda haka a banza in ma ya je kotu, ba na ji a alƙalan da muke da su na High Court a nan jihar Kano da wanda ma zai saurare shi ya ba shi wannan odar, tunda dukkansu masoya Annabi ne, dukkansu Muhammadawa ne. Yawwa, saboda haka wannan plan ɗin nasu na biyu ma ba zai kai ba. Yawwa, suna ta yunƙurin tafiya kotu don su samar wa shi Lawan Triumph court order, a kai ƙarar gwamnati da Attorney General da Commissioner of Police da Director DSS da AIG da ƙungiyoyin nan da suka kai shi ƙara gaban gwamna. Suna shirye-shiryen tafiya kotu saboda sun samu labarin gwamnati dab take da gurfanar da shi a gaban kotu. To, wannan ma fa yana ɗaya daga cikin plan ɗin su Uban Daba and Co. Sai plan ɗinsu na uku, using federal government, especially Office of the National Security Advisor, to ensure that Lawan Triumph is not prosecuted. Za su ci gaba da amfani da gwamnatin tarayya, musamman ofishin NSA, a zargin da muke, saboda su samu a ba su goyon baya, a ba su haɗin kai don su ga abin da Uban Daba ya faɗa na ba a isa a gurfanar da Lawan Triumph a kotu ba ya tabbata. To, wannan su ne shirye-shirye da Uban Daba and Co suke yi na jin ƙishin-ƙishin gwamnatin Abba Kabir Yusuf tana dab da gurfanar da Lawan Triumph a gaban kotu, wanda kuma sai dai jininsu ya hau, zuciyarsu ta buga su mutu. Abba Kabir Yusuf masoyin Annabi ne, kuma ya yi alkawari ba zai sa son rai ba, ba zai bari a cuci wani ba, zai yi abin da doka ta ce. Lawan Triumph, kwamitin shura mutum 23, malamai 23, ulama'ul millati, al'ulama'u warasatul anbiya'i, sun yi indicting ɗin Lawan Triumph. Guda 13 kuma sun ƙi goyon bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun goyi da bayan Lawan Triumph. To, wannan ya tabbatar da Lawan Triumph has been indicted for an offense of blasphemy under section 382 paragraph B of Kano State Sharia Penal Code Law 2000. To, shi yasa muka ce Muhammadawa ku ce alhamdulillah. Gwagwarmayar da aka yi na ganin an ƙwato wa Annabi haƙƙinsa, an ƙwato wa musulmai haƙƙinsu, an ƙwato wa musulunci haƙƙinsa, ba ta tashi a banza ba. Wasu sun zata gwamnati ta ji tsoron 'yan izala ne, ko gwamnati ta watsar, ko gwamnati ba ta da niyya. Abin ba haka yake ba. Gwamnatin Abba a tsaye take ta ga an gurfanar da Lawan Triumph, an kuma mai hukuncin daidai da abin da ya aikata. Saboda haka duk wannan shirye-shirye da suke yi na amfani da wai yawansu a masallatan Juma'a su na samo court order ta hana gwamnati a gurfanar da shi, na amfani da gwamnatin tarayya, musamman ofis ɗin National Security Advisor, don su samu haɗin kansa ya zo a san yadda aka yi ba a gurfanar da Lawan Triumph ba. Billahi ba za su yi aiki ba. Ƙaryar ku ta sha ƙarya. An riga an gama, tunda kwamitin shura sun yi indicting ɗin Lawan Triumph. Kwamitin shura sun tabbatar da Lawan Triumph ya aikata wannan laifi, amma tunda ba kotu ba ne su, sun ba gwamnatin Kano shawara lallai a gabatar da shi a gaban kotu, kotu ta saurara ta yi hukunci. Ko da Wani ma zai ƙara yi a cikinsu, to ya ga ga hukuncin da aka yi. To a nan muke yi wa Allah godiya, muke yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, kuma dole mu gode wa dukkan Muhammadawa na kowace firƙa, na kowace ɗariƙa da kowace ƙungiya da suka ba da gudunmawa har aka zo wannan gaɓa na kai shi Lawan Triumph kotu don a gurfanar da shi. Sannan kamar yadda muka faɗa, za mu gani waye gwamnan Kano tsakanin Uban Daba da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Uban Daba ya ce ba a isa a kama Lawan Triumph ba, ba a isa a gurfanar da shi a kotu ba. Shi kuma Abba Kabir Yusuf shi ma ya lashe takobi sai ya yi adalci akan wannan lamari. Kuma ya damƙa wa ahalin abin su bincika su ba shi shawara shin akwai laifin nan, kuma sun bincika gashi sun tabbatar da laifin. Sun tabbatar da laifin, an yi indicting ɗinsa. To za mu gani waye gwamnan Kano tsakanin Uban Daba da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka Muhammadawa, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da zama lafiya. Gwamnati tunda ta karɓi ƙorafi kuma ta rantse za ta yi adalci, kuma gashi muna ganin adalcin ya tunkaro za a yi. Saboda haka wannan mutumi Lawan Triumph da ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi, ya keta alfarmar Annabi, zai girbi abin da ya shuka don ya zama izina ga 'yan baya. Saboda haka a nan zan tsaya, ba na son shirin ya yi tsaho, amma a shirinmu na gaba za mu kawo sunayen waɗannan malamai masoya Annabi, malamai wato malamai masu ganin ƙimar Annabi, malamai wanda suka fifita Annabi akan kowa da komai, su 23 na kwamitin shura. Za kuma mu kawo 13 waɗanda suka zaɓi Lawan Triumph suka ajiye Annabi, suka zaɓi sarransu suka ajiye Annabi. Sannan duk wanda baya 23 can, baya 13 nan, shi kuma munafiki ne kowaye shi a jihar Kano. Wannan kenan. A shirinmu na gaba za mu kawo sunayensu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Barista Hashim Hussein Hashim Fage, sai an ji mu a shiri na gaba.